A'udhu billahi minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalam ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Wa ba'd, yan uwa masoya shugaba alaihi salatu wassalam. Salamun alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ya kuke, ya hidima, ya ƙaunar shugaba alaihi salatu wassalam? Bayan haka yan uwa, kamar yadda kuke ganin wannan wato karatu a kai tsaye, wato gajeren raddi ne da kuma wato faɗakarwa zuwa ga 'yan uwa, raddi kuma zuwa ga wani jahili, almajirin jahili, jahilin Dutsen Tanshi zuwa ga jakin Dutsen Tanshi, Malam Idi Dutsen Tanshi ba. To abin da yake faruwa, wato akwai wani yaro, wani mai sifar dodo, mai sifar biri, ya fito yana ƙalubalantar waɗansu daga cikin zantukan Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, waɗanda wato wannan zantuka na Maulana Shehu Ibrahim zantuka ne waɗanda suke nuna kima da daraja da alfarma ta shugaban halitta, annabin tsira, annabin rahama, annabin jin kai, annabin tausayi, silar saituwar ƙwaƙwalwa da tunani, rambazu mazu mazu bari kilidun abdahiyun, sallallahu ta'ala alaihi wa ala alihi wa sahbihi ka qadri wa miqdaril azim. Kowa ya sani, ko makiyan Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu sun faɗi cewa Maulana Shehu Ibrahim ya faɗi kima da daraja da alfarma ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya yabe shi da kalamai masu daɗi, wanda idan ka ɗauki iyaka wato harafin abarkun, irin su azajju wa aqana wajhu taha mudawwarun wa lihiyatuhu kattan wa sadrun muwassa'u wa mankibuhu azim bihi wa izamuhu dihamun dihamun wa rabbul qaddi dahal muraffa'u kaza adudun ablun wa ablun zira'uhu murahabu rahatin wal anwaru talma'u wasailu atrafin. Idan ka ɗauki irin waɗannan zantukan, kaga wannan harafi ne wanda gabaki ɗaya ya tattare sifofin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. To a irin waɗannan zantukan ne wato shi wannan jahili ya ɗauki waɗansu daga cikin zantuka na cikin diwanin Maulana Shehu Ibrahim a cikin Taysirul Usul, wato yake kalubalantar Shehu Ibrahim, har ma yake ƙaryata Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu, na'uzu billah, yake cewa Maulana Shehu Ibrahim yayi shirka, ya ɗauki muƙamin Allah ya bawa manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam. To alhamdulillah, wannan wato aqida ce tamu ta sufaye, cewa in dai baka ce da manzon Allah sallallahu Allah ba, to duk wani matsayi da girma da kima da daraja nasa ne. Idza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib bihi ma shi'ta la taftashi kufra. In dai kace manzon Allah sallallahu bawa ne, baka ce Allah ba ne ba, to duk wani matsayi da kima da ka gani to yayi daidai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Domin duk wata sifa, duk wani, to a misali Allah subhanahu wata'ala ya ara ma girma, to ya kake gani kuma wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Dan haka duk wata sifa ta Allah ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, duk wani suna na Allah ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allahu ne kawai bai bashi ba, amma duk wani suna da ka sani, Ar-Rahmanu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai da tausayi, bai da jinkai. Ar-Rahim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al-Alimu, bai ba a gurinsa ake karɓar ilimi. Al-Azim, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba mai girma ba ne. Al-Karimu, Al-Afu, duka Allah ya ara wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To abin da zai baku mamaki, baitin da yaron ya ɗauka ya inkari, akwai baitin da Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yake cewa, akwai baitin da Maulana Shehu Ibrahim yake cewa tawalla rasulullahi amri falam yazal yusa'iduni dahari fasirtu mumajjada. Maulana Shehu Ibrahim radiyallahu ta'ala anhu yana cewa tawalla rasulullahi, Ubangiji a manzo Allah sallallahu ya jibinci al'amarina, falam yazal, bai gushe ba, yusa'iduni, yana taimako na da hari har ƙarshen zamani, iyakar zamani manzo Allah sallallahu shi yake taimako na. Fasirtu mumajjadan, sai na zama nima abin girmamawa. A dalilin me? Wato ka samu girma a dalilin manzon Allah sallallahu. Ai Allah ne ya fara gaya mana, Allah ne subhanahu wataala ya gaya mana, yace bin sa bin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam, bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bin sa ne. Akwai wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi magana da suka Ka'ab bin al-Ashraf akan su zo su shiga addini, sai suka nuna masa nahanu abna'ullahi wa ahibba'uhu wa lanahanu ashaddu hubban lillah. Mu mun fi kowa san Allah, mu muka fi kowa san Allah. Sai Allah ya raddi.
A cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wataala yana cewa qul in kuntum tuhibbuna Allah, idan da gaskiyan da kuka faɗa kuka ce kuna son Allah, fattabi'uni, ba ni za ku bani Allah, fattabi'uni, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku bi ni, ni za ku bi, yuhibbukum Allah, sai ku sadu da Allah. Idan kana son Allah, ba dare kawai Allah zaka bi ba, manzon Allah zaka bi sallallahu, shine ƙofar Allah, sai ka bi shi sannan zaka sadu da Allah. Sai ya ce ai manzon Allah sallallahu ba zai taɓa iya jibintar al'amuran bawa ba. Sai muka ji a hadisin sai da Aisha tana cewa wata rana ta ji manzon Allah sallallahu a ɗakinta yana cewa, ya Ubangiji, duk wanda ka ba wa jibintar al'amuran bayi daga cikin al'ummata bai laɗɗafa musu ba, Ubangiji kada ka laɗɗafa masa. Duk wanda ka ba wa jibintar bayi daga cikin al'ummata ya tausasa musu, Ubangiji shi ma ka tausasa masa, ka laɗɗafa masa. Ka gani? Akwai hadisi wanda manzala sallallahu yake cewa man kuntu maulahu, duk wanda na zamo majibincin al'amarinsa fa Aliyu maulahu. To sayyiduna Aliyu ma majibincin al'amarinsa ne. Kaga kenan shi kuma ya ce a'a, duk duniya babu wata magana wacce ta tabbatar da wannan magana ta Shehu Ibrahim, ƙarya ne, kuskure ne, ba daidai ba ne, Shehu Ibrahim yayi shirka, na'uzu billah. Cewa manzo Allah ya jibinci al'amarin Shehu, Shehu yayi shirka, dan muƙami ne na Allah ya bawa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ga manzo Allah yana cewa duk wanda ya yarda ni majibincin al'amarinsa ne, to sayyiduna Aliyu ma majibincin al'amarinsa ne. To wannan ba abin inkari ba ne ba. Allah ma da kansa a Qur'ani yana gaya mana cewa wala wannahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha. Da mutane za su zalunci kansu, su zo gurinka su tattar al'amarinsu, su jibinta al'amarin zuwa gare ka, fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasula, bayan sun jibinta al'amuran zuwa gare ka, sai ka nema musu afuwa, tunda sun yadda sun haƙura, ba su da tsimi, ba su da dabara, kai ne dabarar su, kai ne gatan su, suka yadda da kai din ne, kai zaka jibinci al'amarin su, ka nema musu gafara. Allah ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Da shikenan sai su haɗu da Allah lafiya. To dama a cikin suratul munafiqun Allah subhanahu wataala yana gaya mana cewa duk lokacin da aka ce su zo su jibinta al'amuran su, su riƙi manzo Allah sallallahu a matsayin majibincin al'amuran su, to shikenan sai su yi haka, sai su kaɗa kai, sai su tafi. Zaka ga suna doro, suna girman kai, in ji Allah subhanahu wataala. To kaga sifar me? Sifar 'yan izala kenan. Kaga shi ya fito ya ce wai Maulana Shehu Ibrahim yayi kuskure, wai tawalla rasulullahi amri falan yazal. To idan baka yadda manzo Allah sallallahu shine majibincin al'amarin ka ba, wane ne zai zama majibincin al'amarin ka? Ka yadda mahaifinka yana jibintar al'amuranka, ka yadda gwamnan garinka yana jibintar jiharka, ka yadda ciyaman na garinka yana jibintar local government ɗinka, ka yadda mahaifiyarka tana jibintar al'amuranka, amma baka yadda wanda shi shine cikon imani a cikin musulunci ba, baka yadda ya jibinci lamarinka ba. Akwai kuskure, akwai gabawa, akwai jahilci, akwai rashin hankali, akwai toshewar basira, akwai rashin cikar imani a cikin wannan. Domin duk mutumin da bai yadda manzo Allah sallallahu shine majibincin al'amuransa ba, shine gatansa ba, to lallai wannan imaninsa bai gama cika ba, bai gama cika ba, bai gama cika ba. Domin mai shiriniya yana gaya mana, yana cewa ba da wa biqa'ul ardi zulmun wa zulmatin fa ashraqatil arja'u wanqasha al karbu. Manzo Allah sallallahu a lokacin da ya zo, kowa yana cikin duhun jahilci, ana duniya ta yi duhu, ana cikin duhun bata da jahilci, ana cikin yanayi na rayuwa, kowa ya kasa gane addini. Amma da manzon Allah sallallahu ya zo, duniya ta yi haske, sai ya zame wa kowa gata. Annabawa ma sai suka jingine nasu a shari'ar da suka zo da ita. Kowa shari'ar su ta yi condemn, sai suka karɓi shari'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bi shari'atihi kullu shara'i tunsahu. A lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo duniya, sai annabawa duk suka aje wannan shari'ar da suke amfani da ita. Kuma dama Allah sai da ya zama da su tun kan a zo duniya aka zauna. Allah subhanahu wata'ala ya ce wa iza khazallahu mithaqan nabiyyin lama atatukum min kitabin wa hikmatin thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansuranna. Dole Allah ya ce da su, zan turo ku, za ku yi min aiki a bayan ƙasa, amma kafin ku zo akwai wani annabi wanda shine na farkon ku, kuma shi zai zo a ƙarshen ku. Idan ya zo, kun yi alkawari za ku haƙura da shari'ar da kuke amfani da ita, ku karɓi tasa, ku taimake shi? Suka ce eh, sun yarda. Ya ce to ku shaida, ni ma na shaida.
Duk wanda ya sake ya warware wannan alƙawarin, to sunansa fasiki a gurina. Allah ya jawo annabawa kunne. Wannan shine bayan Allah yana gaya maka cewa tun da ya aiko shi, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, ba mu aiko ka ba sai dan ka zama majibincin lamuran bayi, sai dan ka zama gatan bayi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. To idan ba kai yanda, to shikenan, tunda ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ba majibincin bayi ba ne ba, kuma kana kaddara manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya taimakon ka, to shikenan sai ka aji addini. Yawa, sai ka aji addini, domin sai ka so manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka riƙe shi a matsayin mataimakinka, sannan zaka haɗu da Allah lafiya. Rashin riƙon manzon Allah a irin wannan matafiyar, to kai bala'i ne, musiba ne a tare da kai. Allah ya turo bayi ne duniya gaba ɗaya, da ya ce wa ma khalaqatul jin wal ins illa liya'budun. Ai da ka ɗauko wannan ayar ka kafa hujja da ita, ai wannan ayar akan ka za ta yi aiki, domin cewa Allah bai halicci mutum da aljani ba sai dai su bauta masa. To shikenan, gundarin bauta idan ka cire manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu bauta ko ɗaya. Yawa, da ka cire manzon Allah an gama bauta kawai. Ba kawai wannan iska kake bautawa, gunki kake bautawa. Saboda kafin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, annabawan da suka zo da Allah subhanahu wataala ya zauna da su meeting, aka yi assembly, ya gaya musu maganar cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo za su ajiye shari'ar da suke amfani da ita. Ai duk zuwan da suka yi a littattafan su gaba ɗaya, Allah sai da ya ba da labarin zuwan Annabi sallallahu alaihi wasallam da sifofin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma irin girman Annabi sallallahu alaihi wasallam. Duk zuwan da suka yi, sun zo ne don su ba da labarin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sun zo ne don su yi sharar fage, su yi shara